Bismillahir Rahmanir Rahim. Mage, kashi na 38. Amsawa ta yi ya kashe wayarsa. Duban da ta maida wajen yayarta da suka yi tsuru-tsuru ita da Nadiya suna jiran amsar. Amsa ta basu, don haka suka shiga neman niƙab da baƙin hijab domin kaf a cikin gidan babu mai sakawa. Cike da ƙasaita ya ringa tafiya yana fitowa, dogaran da ke laye a cikin ƙaton falonsa suka kwashi wani irin kirari mai saka tsigar jiki tashi. Busa ce ta karaɗe wajen irin ta sarakai, hakan ya saka shi limshe idanuwansa kafin ya buɗe ya sauke dubansa kan sarakai huɗu da suka halarci taron da manya-manyan mutanen da suka zo don taya shi zaman wannan ranar. Da kansa da kuma idanuwansa ya yi amfani wajen gaisar da kowa ta hanyar ɗan sadda kansa da kuma idanuwansa. Sai babban dogaran da ke isar da saƙonsa ya isar yana jinjina da hannayensa. Sauran kuwa sai suka kwashi kawo gaisuwa suna faɗin sarkin garin Maraɗi ya amsa gaisuwar mai wuƙar yanka. Yana yi wa gurnanin zaki fatan alkhairi. A haka dai har suka ƙara cinye wasu lokutan masu mahimmanci kafin a fita baki ɗaya a bijimin dawakan da ke ɗauke da kwalliya ta mamaki da wata bazara a gefen dogarai majiya ƙarfi suna da riƙe da ita. Sai da ya taka hannun amintaccensa kafin ya ɗora ƙafarsa ɗaya a abin dokin, sannan ya hau da kyau inda dogarai suka kare hawan nasa. Sai da ya zauna ya riƙe sirrin dokin, sannan da ƙafarsa ya ɗan daki gefe da gefen dokin a hankali. Nan fa dokin ya shiga wata tafiyar ƙasaita domin yadda yake tafe fari ƙar da shi ga irin yadda yake ɗaga wutsiyarsa mai ɗauke da yalwataccen gashi, ita ma tana sama tana yawo irin ya ƙoshin nan ya gaji da ƙoshi kamar ya fashe, tafiyarsa ma ta koma ta ƙasaita. Haka aka layu ana ta rangaɗa buɗa ga busa ga 'yan rakiya har suka fice daga fadar, wadda ba wanda bai fito ganin kwalisar sarki ba da fitar sarkin ba. Yaya Zinariya ta jiyo tana gyaɗa kanta ta ce a gaskiya da kamar wuya Sultan Shahid ya iya zama da mace ɗaya, ko da bai je nema ba za a zo neman alfarma aurensa ne. Zinariya, ki duba ki ga yadda baki ɗaya haske wajen can, da a ce ni ce ke zan yi kwalliya irin tasa ne na bashi goyon bayan da zai saka kowa ya ƙaru sai dai ta biyo bayana. To ke Zinariya, yaya kike tunanin mutum har haka ya zauna da ke ɗaya? Kin yarda da kanki har haka ne? Wace irin kula kike bashi wacce za ta saka shi haka? Kar ki manta a bada abinsa suka muku auren haɗi. Kar ki manta a zamanin nan mutum ko dan rufin asiri yake da shi shikenan ya kama hange-hange bare wannan. Zinariya, mijinki sarki ne kuma mai kuɗi ne. Yaya za ki kasa yi wa kanki adalci ki rinƙa suma dan zai yi aure? Mahaifiyarsu ce ta daka mata wata iriyar tsawa ta hanyar faɗin, Kilishi, anya ko ke jini na ce? Baki san mulkinsa da dukiyarsa ne ya saka lalle lalle za mu tanade su don kanmu da 'ya'yanmu ba? Babban baƙin ciki na a ce har yanzu babu wani abu da take da shi da zan iya fara ɗora rai a kansa. Kilishi, ko ki mun shiru ko na hautsa da kwanciyar hankalinki sakare ke da kike ne kike yi wa kishiya bauta, ai ke kika gani. Shiru ta koma ta zauna domin ba za ta furta wani abin ba kuma cibi ya zama ƙari. Gani take da wannan zaman da suke suna sake-sake da kiraye-kiraye da tsare-tsare, da miƙewa suka yi suka saka aka yi mata shiri irin na wanda ake yi, suka tarbi amaren nan da kansu, da sai sun fi girgiza mutane. Amma sun tare anan sun haɗu suna ta abu kamar wasu jahilai. Ita kam gaskiya ko yanzu za ta miƙe ne ta je wajen kishiyarta domin tare suka zo da mijinsu sarkin tsatsun burum ne su shirya a tarbi amaren da su. Ita kam alhamdulillah tana zaune da kishiyarta lafiya. Ita ta je ta same ta a gidanta da 'ya'yanta. Matar tana da hali na dattako, hakan ya saka cikin natsuwa suka haɗa kawunansu suke zaune ƙalau. Ko irin asiran da Gimbiya ke bata ba ta zuba a abinci don ta raba su, ita kan bata taɓa amfani da shi ba. Tana amsa don su zauna lafiya da mahaifiyarta, amma ko nisa ba ta yi take zubarwa ya bi iska, domin ita dai bata ɗauki duniyar da zafi ba, kuma iliminta ya fi gaban wannan gaskiya. Ta gane cewar idan ba kanka ka sauke ba, ka nemi zaman lafiya da kowa ba, to da ɗanka da ka haifa ma sai dai ya bi ka don dole. Ana gama sallah azahar aka gabatar da ɗaurin aure. Auren da aka fara ɗaurawa shine auren da ya saka zukata da yawa zabura da jin tamkar an ɗirka musu guduma a kansu. A lokacin da aka furta kalmar sunan nan wato Najiba Mutallab, sosai mutane da zukatansu suka rikice, da yawa kuwa suka hangame baki cike da mamaki. Huzaifa bai iya tsayawa ya ji sauran ɗaurin auren ba, ya fita daga cikin tamfatsetsen masallacin, yana jin tamkar numfashinsa zai bar gargar jikinsa. Kuka ya fashe da shi a cikin abokansa, yana son sai sun bar shi ya doka kansa da madubin motarsa. Yana kukan yake faɗin ta cuce ni, ashe dama ba ta so na, ashe dama mai gida za ta aura shine ta yaudare ni, dama ashe aurenta za a ɗaura na dinga sabuwar shadda.
Na ɗinka sabuwar shadda na zo ni gasar sirikin sarki. Dama ashe aurenta za a ɗaura na zo nan. Nadiya ma ta cuce ni, ashe ta san haka ne ta bar ni nake ta fama da soyayyar Najiba a zuciyata. Hannun abokinsa Latif ya riƙe ya ce, Abdulatif, ka taimaka ka kai ni wajen Nadiya, ka kai ni na ji me na mata a duniya. Wallahi duk rashin jin magana ta na ajiye don kar Najiba ta kubce min. Ina nan ina ta neman inda zan ganta, kullum a ƙofar shagonta nake wani don na same ta ta yi haƙuri da abin da na mata. Ni ban yi don ɓata ranta ba. Ku shaida ne, nan wayarta a hannuna na dinga korar duk wani mai kiranta don bana so idan na zo mallakar ta wani ya zame min matsala. Ku ne shaida. Sumar da ni aka yi kan wayarta, ni kaina ban san mutumin ba, amma shi ne yau zan ga ɗaurin aurenta. Shi dai Abdullatif kama shi ma domin ƙwarai ya san yana son Najiba da gaske, da haka bai tsaya yi masa shaƙiyanci ba, ya taimaka masa suka shige mota. Yana shirin tayar da motar, Dakto ya fito yana langwai. Tsayawa ya dafe haɓar sai furta kan uba. Lalle na yarda cewa mage mai kwanciyar ɗaukar rai ce Najiba. Da ta tashi kawo mana dukan ma sai ta kawo da wajen da komai sha ƙwaya ba za mu tunkara da salon iskanci ba. Soja ne ya fito har ya zarta ya dawo yana kallon dakto. Dariya ce ta kubce masa kafin ya girgiza kansa ya gaba. Lalle ya san yarinyar nan ta fi ƙarfinsa kuma ya yarda. Allah ne ya kare ta domin matar manya ce ita. Shi irin ya ɗan yi fira da ita ma bai samu ba sai dai daga nesa. Da yawa sun ji jiki, ciki har da likitan zuciyarta da ambasado. Ambasado kansa ya sadda a cikin masallacin, idanuwansa suka yi masa wani irin jajajar. Gashi kuma shi a cikin masallacin yake ba a balbalin masallacin ba, bare ya miƙe ya fita. Sai ya zamana a lokacin da ya ɗago dubansa sai da gabansa ya faɗi, domin yana kallon sarki sai baki ɗaya ya raina kansa. Shi ma shahid ɗin shi ya kalla kafin ya cire kansa, yana sauraron haramar ɗaurin aurensa da Nadiya. Ƙasan zuciyarsa kuwa haka kawai ta hana masa sakat. Gani yake duk inda ya kai dubansa ba zai rasa samarin yarinyar ba. Kai da ba dan an masa ƙwaƙƙwaran bincike kan ƙawar nan nata ba, da ba zai aure ta ba. An faɗa masa cewar yarinyar girman kanta ya saka samari da yawa ke tsoron tunkararta. Har faɗi ake cewar tana da nauyin jini. Sosai iyayenta ke faman ta tsayar da miji domin ƙawancen nasu da Najiba shekara 3 ta ɓata. Nadiya na ɗauke da shekaru 24, tana cikin ta biyar ne. Ita kuwa fitsariyar na ɗauke da shekaru 21, tana cikin da biyu. Idan ya kalli ambasado ba abin da ke faɗo masa irin maganar, ina so na ganki, na zo maki da dukkan abubuwan da kika ce kina so, na tsare baki. Ina so na ganki ko zaki bani natsuwa. Lalle uwa uwa ce. Bai yarda da iyaye a ƙasar musulmai sun isa da 'ya'yansu ba sai a kansa. Gashi dai ya kai inda ya kai, alhamdulillah. Amma kuma gashi a karo na biyu an ɗaura masa aure da zaɓin da ba nasa ba. Idanuwansa ya kuma limshewa ya maida hankalinsa wajen da ake ƙara rarraba su. Su gora ne ba kaɗan ba. Mutane suna ta amsa a botukai ana ta fita da su kafin a shiga haramar wani ɗaurin auren. Ga Ɗayyabu, ga Abi, ga sarkin Agadas, ga Yarima a kusa da shi, sai ya shiga salatin Annabi da fatan a watsi lafiya. Yana langwaye ya shige ɗakin da Nadiya ke zaune da ƙawayenta da antinta da kuma ɗaiɗaikun 'yan uwanta. Ɗakin mai girma ne, hakan yasa kowa ke sha'aninsa. An fi raja'a wajen ɗaukar hotuna. Nadiya ta sha kyau domin Aida ce ta zo ta mata make-up har gida tana shaida mata cewar Najiba ba ta fita kwana biyu. Yayarta ke fita salon ɗin, amma da ta fito za ta shaida mata. Ita kuwa ta ɗauki niyyar ai sai an nemo mata Najiba, ta tsantsara mata firgitaccen kwalliyar da za ta haukata mata sarkinta. A lokacin tana shirin shan wasu magungunan Hausa ne da antin tata ta dama mata da nono mai tsami. Sosai fa Nadiya ke amsar tsimi daga wajen iyayenta domin su ma wayayyun mata ne, duk da ba a yi mata gyaran jiki ba. Sun bar hakan a zuwan sai ta tare dan lokaci ya ƙure. Yawan nema-neman abubuwan su ya ishe su. Yana zuwa ya zube mamanta da ta ga yanayinsa ne ta tsame daga mutane ta yo ɗakin. Antinta kuwa tun da ya fashe da kuka ta shiga korar mutane cike da tashin hankali tana kallon sa. Su huɗu suka yi saura sai tambayar sa ba a san kukansa ake yi. Yana ɗago kai cike da muryar kuka ya ce, ashe Nadiya ta san haka ta bar na yi ta hauka akan ƙawarta, ashe ta san wace ce kishiyarta ta ƙyale ni na ringa barnar zuciyata da dukiyata ina hauka. Nadiya ta ringa kallon sa tana son ta ji abin da yake son faɗi. Sai da ya share hawayensa ya ce, Allah ya isa tsakanina da ke Nadiya, shi ne ke ƙyale ni ina haukan Najiba, ashe da ita za a ɗaura auren Sultan. Nadiya da ke ta kallonsa ta yi wani ɗan tsam kafin ta taso da sauri. Ta juyi fuskarsa ta ce, he ɗan uwa, me ka ce ne? Hannunta ya janye daga fuskarsa cike da jin haushi ya ce, tambaya ta kike abin da na ce? Na ce kin ji kunya.
Son kuɗin naki ya rasa wa zaki cuta sai ni jininki? Da sauri ta ce, bla bla bla, ba shi ne nake son ji ba. Auren Najiba da Sultan, waye Sultan kuma? Lalle kin iya iskanci Nadiya, ya faɗa. Mamarta ce ta ce, kai Huzaifa, wai me haka? Me kake faɗa haka? Huzaifa ya juya wajen ta ya ce, mama, ni Nadiya za ta ɓoye wa Najiba ƙawarta ce kishiyarta da za a ɗaura aure da sarki yau? Yanzu ina zaune aka ɗaura auren Najiba da sarki kafin na baro wajen. Nadiya ta zazzaro ido kafin ta ɗora hannayenta saman kanta. A rikice ta ƙara yiwowa kusa da shi, ta dafa sa da hannunta da ya kwashi rawa ta ce, yanzu domin Allah, me na maka zaka zo min da wannan zancen da ke iya halaka ni Huzaifa? Najiba fa tana gida kwance ba ta da lafiya, in ji Aida da ta zo ta min kwalliya. Kai kuwa sai ka ce wai Najiba, Najiba, Najiba ce aka ɗaura aurenta da sarki? Dariya ya fara yana kallon ta haɗe da hawayen da ke zuba a idanuwansa. Nuna ta ya ringa yi da yatsar sai ce, wawiya, me ya tayar miki da hankali? Ke ma kin san zaki ci kakanki ne. Ke ma kin rikice ina ni? Kin mun baƙin ciki yarinya, kuma sai Allah ya saka min. Wani irin ta kurma hannayenta saman kanta, ta zube ta shiga birgima faɗi take, mama billahi lazi ku yi kiran baba na fasa, wallahi na fasa auren mijin Najiba. Dama Najiba ce ɗayar, mama kin ko san Najiba? Mama Najiba fa ƙawata ce wacce muke zuwa nan, wani sa'in wacce kike cewa yarinyar nan tana burge ki, dan ba ta shafe-shafen nan na 'yan matan zamani, ga ta Salaha mai kyan hali. Mama na rantse miki da Allah Najiba ƙililin kasauce, kanta a ƙasan nan take harbi irin na baƙin maciji, ko harbawa ba a yi ake macewa. Mama Najiba ce fa, wallahi halaka ni za ta yi, idan wani bai kashe ni ita za ta kashe ni, dan na tabbata sai ta ci uwan da na auren mata miji. To wai me haɗin ta da shi ne bayan a duniya ko maganar sa ba ta so ina mata ma, irin idan zan ce ya ka zance ya kawo zance sam ba ta so a kawo maganar sarautar garin nan balle sunansa. Mama ni ke zaune da Najiba tun safe har dare a salon ɗinta, ni ga nauce ba jiyau ba. Mama da uban waye ba ta da kuwa idan ka kawo mata simple raini, bare ni da zan auri mijinta. Mama ki rufa min asiri tun ina numfashi ki hana abin nan. Da mamaki mamanta ke bin ta da kallo, haka ma antinta ke tare ta tana faɗin, ke miye wannan, rage muryar ki kar ki sa a fara taruwa mana, ki bari mana. Mamanta ta ce ke yanzu ai abin murna ne ma a ce Najibar nan dai da na sani ce kishiyar taki, yarinyar da bata taɓa gaishe ni a tsaye ba sai ta duka, yarinyar da in tsintsiya na ɗauka za ta amshe ta share wajen da nake son kimtsawa, yarinyar da nan in ta zo sai ta baiwa ƙannenki abin daɗi, ni ko duk da ina aiki sai ta min kyautar kuɗi masu yawa, yarinyar abin mangari wacce nake faɗin da Ibrahim ɗina ya girma sai na aura masa ita, domin a duniya tarbiyyarta na burge ni. Shine ke mara kirki zaki rinƙa faɗin kalamai irin haka munana a kanta? Haba Nadiya, haba Nadiya, nan abban ku baya so kina ƙawaye, amma yarinyar nan da kansa ya furta i lalle wannan tana da tarbiyya, ya yarda ki yi ƙawance da ita, amma shine Nadiya zaki faɗi haka akan ƴar mutane? Ni wallahi sai yanzu hankali na ya kwanta, zan fita na ci gaba da bikina cikin farin ciki ma. Nadiya ta zabura ta miƙe tana neman wayarta a haukace ta ce ina ina ba za ki gane ba mama, ba za ki gane ba, a ɗaki kike mama, mama ba ki fita, kin san meye duniya take ciki ba mama, a zamanin ku babu kililin kasau, kai ko akwai ma ta yanzu nata salon daban ne. Mama ki manta wata maganar cewa wai zan je na shimfiɗa sarauta ko na je na yi tinƙaho ko na je ma na ƙwace miji a hannun Zinariya, wallahi wallahi sai na zama uwa akuya a gaban Najiba. Kai ina a watse, wallahi a watse, an fasa auren nan. Ƙoƙarin fita take don watsar da taron. Mamanta da ƙanwar mamanta suka riko ta suka yi ciki da ita, suna faɗin Huzaifa ya kama masu. Bakinsa ya taɓe yana jan hanci ya kama hanyar fita. Komawa zai yi wajen auren don mahaifinsa na can. Zai je na faɗa masa ashe matar nan da ya fara kyakkyarwa Falas ita ce aka yi masa wub da ita. Nan ta suka yi ciki suka rufe kafin antinta ta zaunar da ita. Tana kallon ta tace, ke dalla banza, zaki mana shiru ko sai na ci ubanki a wajen nan? Don ubanki kishiyar ce kike yi wa haukan nan? Ke ba mace bace ba, ko ba abin da take da shi kike da shi a jikinki ba? Dan hauka ko wace ce ita zaki nuna ne har ki rinka faɗin wai a fasa aure? An ce mana an kashe matarsa, kin ce kin ji kin gani ma, balle wai zama da kishiya? Kishiyar ma mamanki na faɗin tana da halaye, shine zaki zo kina mana hauka a nan? Idan gabdanci ne ke ba za ki iya ƙwatar kanki a gabanta ba. To Nadiya ko a ɗaɗɗaure sai na kai ki gidan nan yau. Don wallahi sai an dama da mu, me aka fi mu? Yarinya ke da zaki amshi girman kan girma, tunda abin nan ya samu nake takawa ina kai da Da baƙin gilas a garin Damagaram. Kin san da rabon ƙawance ake da ni dan 'yar yayata za ta auri sarki? Zan ci uwaki idan kika raba ni da farin cikin nan wallahi. Idan ki idan ta zaki mata murmushi ki ce da ita, "Hello 'yar uwa," ki bata hannu ku gaisa. Sai me? Ke ko 'yar uwarki ce ma, idan halal ne ma kujera an faɗa miki za mu tsaya ne? Yarinya, ko ni uwarki ya ce yana so, idan halal ne bara ki jima zan zo mu jera ne, balle wata ƙawa da ita. Dalla warware mana, maza shiga wanka mu fita mu je mu yi jiran ɗan sahun nan, dan na ga take-taken ki ‘'yar iska ce ke, kina iya saka min hawan jini. Mahaifiyarta kan mace ce mai sanyin gaske, kuma ita bata ga wani abin tashin hankali a nan ba. Wai Nadiya bata ji tsoron an ce ana iya kashe ta ba, sai tsoron dan za a mata kishiya ƙawarta mai mutunci. Duk irin yadda suka rinka faɗa wa mutane auren nan. Ita kanta sanadiyar auren nan yau mai gidansu baki ɗaya ya zo ɗaurin aure. Tun da safe da shi aka ranka ya gidan sarki, har ce mata yi ma ta sama masa lambar sarki, shine wai Nadiya za ta yi mata haka. To masu saurari, a nan za mu dakata. Ni ma.